To jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu, sauran mu a wannan kafa ta mai suna Jakadiya TV. A daidai wannan lokacin muke kawo muku wannan shahararren shirin mai suna Filin Taurarin Mawaƙa, wanda yake zuwa muku daga masana'antar nan ta Kannywood. To a yau wannan shirin ma ya yi tattaki ya ɗauko muku wani fitaccen mawaƙi fasihi daga cikin wannan masana'antar ta Kannywood, wanda ake mai laƙabi da Abbas K, amma an ce waƙa tana da daɗi a bakin mai shi ne, ji su mawaƙan a yadda suke cewa kenan. To babban baƙo, a madadina da dukkanin ɗaukakin al'umman cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Jakadiya TV, muna maka lale marhaban, barka da zuwa.
Yauwa, barka.
To masu kallon mu, sauraron mu, wannan babban baƙo namu, ko kuma in ce babban baƙo naku da muka kawo muku shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Yau dai gashi kwatsam a cikin wannan tasha tamu, wanda za ku ji kaɗan daga cikin tarihinsa da kuma wani irin gwagwarmaya ya yi a cikin wannan masana'antar ta Kannywood har kawo wannan lokacin. To yanzu dai za ku ji sunan shi daga bakin shi daga cikin tarihinsa. Abba, ko kuma in ce Abbas King, barkanka da zuwa wannan tasha ta mai suna
Barka dai Malam Abbas, barka. To barkanku jama'a. Da farko dai ni sunana Abban Skit, wanda aka fi sani, sorry, Yahaya Ya'u Abubakar, wanda aka fi sani da Abban Skit. Ni haifaffen garin Yakawada ne da ke ƙaramar hukumar Giwa Local Government, Kaduna State.
To, a matsayinka wanda kake fitaccen jarumi, ko kuma in ce sahihi, ko kuma a ce fasihi ne dai, gashin duka dai mu ɗaura muku a matsayin ka san ko mawaƙa ko sana kuke amfani da shi.
Yara dai.
A'a, ba yara ba dai, manya dai.
Har yanzu muna tatata ne.
To shi kenan.
Kafan bata miƙe ba.
Muna so ko za ka yi mana kaɗan daga cikin tarihinka, wani irin gwagwarmaya aka yi, sannan kuma a'a, a matakinka na karatu wani mataki aka fara har kawo zuwa wannan lokacin, kuma me ya baka sha'awa ka shiga cikin wannan masana'anta ka'in da na'in da Kannywood, kuma ka zamanto wani daga cikin ɓangaren da an ce idan ba kai mai basira ba da hikimar iya sarrafa maganganu, ba za ka iya zama kasancewa mawaƙi ba, tunda waƙa baiwa ne. Akwai wani kalma da ake cewa ita hiƙaya ma ga bakin ta, in ba Allah ya baka wannan baiwan ba, ba za ka iya ba. Ko kuma menene ya baka sha'awan yin hakan?
Eh to, da farko dai ni tun kafin in fara waƙa na daɗe ina ɗan irin harkan music, irin DJ haka, irin wanda za a kira a biki haka da sauransu.
Ka dai kai DJ kenan ko MC?
Yawa, DJ dai. DJ nakan yi MC ma a wani gurin, amma dai kawai in na je DJ ɗin, abin da ya kai ni shi nake yi. To tun ina ɗan harkan DJ na ɗan fara zama, that's one 2010, ɗan fara tarayya da waɗanda suke harkan fim, amma wannan lokacin gaskiya ba wai ina sha'awan shi ba ne, ina dai tare da su ne, zan je a yi shooting, ina gurin, ina wayewa. Tun daga kan DJ dai, lokacin da asalin tarihin waƙan ya fara, na zauna a majalisa da abokai da sauransu, ana maganan waƙa, waƙa, waƙa. To sai na saba me a cikin waƙa, abu ne mai sauƙi, ai ana ka dalla can, ya za ka iya waƙa, waye waye, ka fahimta ai.
Irin tsangwama da ake
So sai na ce to shikenan, ni kuma ne muku alƙawarin gobe gobe sai na kawo muku waƙa. A wannan lokacin ina da waƙoƙi sama da 10 waɗanda na rubuta na ajiye.
Wanda kai ne ka rubuta su ka ajiye
Wanda ni na rubuta su da kaina na ajiye.
Sai abun akwai shi a dai
Waƙan ba ta a kaina, amma dai nakan rubuta don ko tafiya nake tun ina ƙarami gaskiya.
Kakan samu wannan.
Da kaina nakan rinƙa kawo abubuwa daban-daban. To a lokacin gaskiya A wannan lokacin gaskiya ni ba hankali na bai taɓa kawo min irin zan yi waƙa, zan fara yin waƙa ba, ko fim ɗin ma ban tunanin zan fara shiga lamarin harkan fim ba.
Saboda dama ka san ita waƙa baiwa ce.
To a wannan lokacin da muka yi wannan gaddaman, the next day na zo na kawo masu track a wannan lokacin da na ce zan kawo.
Ka zo ka cika musu alƙawarin cewa ga alƙawarin da ka yi kuma ga waƙan da ka yi.
Da na kawo masu wannan waƙan na yi. So ni kaina ban tunanin zan ci gaba da yin waƙa ba. Kawai lamari ne na Ubangiji. A wannan lokacin magana ta nan, magana ta can, magana.
To kafin mu tsunduma cikin shirin kai tsaye, akan ɓangaren karatu fa, a wane mataki ne ka tsaya kafin ka ci gaba da wannan sana'a taka?
Eh to, za a iya cewa SSC shine secondary school qualification. Daga nan ne aka ɗan tsunduma. To har yanzu dai ba a samu an ci gaba ba tukun, amma in Allah ya yarda akwai ƙudurin wannan da lokaci.
ƙudurin wannan To a ɓangaren me ake cewa harkoki na rayuwa, ka san akwai wanda idan suka fara harka ta masana'antar shirye-shirye ta Kannywood sukan samu matsaloli daga ɓangaren iyaye da kuma abokanan arziki, tunda dai ɓangaren abokanan ga yanda ka wa masu kallon mu sauran mu bayani. To a ɓangaren iyayen ka fuskanci wani ƙalubale cewa ba su baka goyon baya daga ci gaban wannan sana'a ba?
Na yi a ɓangaren iyayena, ban da wani ƙalubale gaskiya.
Ka samu goyon bayan su?
Na samu goyon baya saboda ba ni kaɗai na fara waƙa a gidanmu ba. Akwai yayana wanda muke uba ɗaya, shi ma yana waƙa, amma lokacin waƙoƙin siyasa yake, shi ta nan ɓangaren yake, iya waƙoƙin siyasa.
To ai kaman kai ma na kana waƙoƙin siyasa ai.
Eh, ana taɓawa, ni ba wanda bana taɓawa gaskiya.
Ba wanda baka taɓawa.
Duk inda ta kama akan buga ai. ba san inda za ta faɗi ba.
To amma kawo Yanzu kana ga za ka kai shekara nawa ne a cikin wannan masana'antar ta Kano, ko kuma waƙoƙinka kana za su iya kai guda nawa wanda kai za ka iya tunawa da adadin su, ko kuma a'a, ba za ka iya kawo adadin su ba?
Gaskiya ba zan taɓa iya ce maka ga adadin waƙoƙi ba.
To amma yanzu misali kawai sai mai saurare wani ya kira ka a waya ce maka, "Wani, ina son san adadin waƙoƙinka da kai."
Gaskiya.
Ba za ka yi a'a sun kai ɗari kaza ko kuma dubu kaza, a'a, kai dai kawai sai dai ya ce sai iya binciken da ya yi kawai.
Sai dai ya ce dubun, amma sai shi ya bincike, ni ba zan iya kawo ba.
Cikin ba za ka yi. To a cikin waƙoƙin siyasa da na ga kake yi, duba da yanayin ka lura a wannan ɓangare namu da ko kuma in ce wannan ɓangare naku da kuke yi a matsayin ku na masana'antar Kannywood, duba da yanayin da ku taurarin mawaƙa kun shiga cikin harkokin waƙoƙin soyayya dumu-dumu a ciki, to kwatsam kuma sai aka sake canzawa kuma sai kuka faɗa cikin waƙoƙin siyasa, bayan saɓanin da an san ku waƙoƙin soyayya kuke da na aure.
Na'am.
Sai ku shiga cikin waƙoƙi. To menene yake ba ku sha'awa ne kuka shiga waƙoƙin siyasa ne?
To ka san wasu su za su yi waƙan siyasa don su samu kuɗi ne. Ni asali ma gaskiya duk wanda ya san kuma duk wanda ya san waƙoƙina ba zai ce ga waƙar siyasa ɗaya ba in ba wannan lokacin ba. Kuma wannan lokacin waƙan da na yi, wasu kan ce a'a na yi kaza, a'a na yi ne don kishi, don wanda nake so har zuciyata.
To kaman kayi waƙoƙin da na ga kaman daga cikin waƙan da kuka yi tare da waɗansu ƴan uwanka mawaƙa wanda kuka nuna kishi a matsayin ku kuna son mai girma shugaban ƙasa ko kuma ce mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, na kayi wannan waƙoƙin. To bayan shi akwai wanda ka musu waƙoƙin siyasa ko kuma a'a shine kawai wanda shine zaɓin ka, wanda hakan ya baka dama ka zauna kai nazari, kai nazari, kai nazari, ka sake nazari, ka ce bari ka waƙa ko kuma bari ka waƙe wannan masoyin naka?
Gaskiya babu wasu 'yan siyasa, sai dai kuma in wasu suka karɓi aiki sukan iya cewa yanzu in sa baiti ne. Amma dai ni dai ƙashin kaina in ce na yi ma wani waƙan siyasa ban taɓa yi ba. Amma dai waƙoƙin irin like sarauta nan wannan nakan yi sosai.
Kakan yi su.
Amma dai ban taɓa waƙan siyasa ba in ba waƙan
To a cikin mawaƙanmu na Hausa da muke da su a arewacin Najeriya, ka san kowa da irin ɓangaren da yake yin waƙoƙinsa. Akwai wanda shine ya zamanto maka kake amfani da pattern nashi wanda ya zamanto shine role model naka, ko kuma a'a kai salon ka daban ne wanda kake amfani da shi?
Eh to, ka san wasu za su iya cewa a yanzu babu irin pattern ɗin da za a ce yanzu in kana yi, kamar yanzu yanda nake waƙoƙin soyayya, wasu in suka ji suna cewa a'a wannan yaron M Sharif ne wannan. Ni kuma wanda gaskiya amma irin zama ban taɓa irin zama a studio M Sharif game da suna wai aiki ba. Sai dai kawai a gari nake, mu je mu gaisa lokaci by lokaci. Wannan kuma pattern ɗin duk da haka in ka ce slow ne nake ko kuma salon M Sharif ne, sai ka ji in ka saurara za ka ji nawa daban. Ni ma still da nawa salon wanda yake daban ne.
Eh to akwai waƙoƙinka suna da yawa wanda ni zan ce maka na saurare su, akwai Mai Sona, ga suna, akwai Maryam, ga dai waƙoƙin da ba za su ƙirgu ba. Kafin mu tambaye ka wacce ta zama to maka bakandamiyanka a cikin waƙoƙinka, zan so ka yi wa masoyanka da masu kallon mu sauraron mu a cikin wannan kafa ta mai suna Jakadiya TV, ko akwai yanayin wasu tsaraba da ka shigo mana da shi wanda za ka yi wa masu kallon mu sauraron mu saboda su san cewa a'a ai wannan waƙan da muna tunanin ko Melere ne ko kuma Abdul Diwa ne ko kuma M Sharif ne, to ashe kuma ba shi ne yayi ba. Kaga in ka lura ai duka kusan muryoyin naku sun zo iri ɗaya. In ba ka kasance mai saurare ba za ka iya bambanta muryoyin naku ba.
Waƙoƙin da akan kira na a lokacin da na yi su a ce wannan mai Diwan ne, in ce ba shi ba ne, abokin shi ne. Irin su Birnin Masoya, Hauwa'u, to duk waɗannan waƙoƙin gaskiya da sanda na sake su an kira ni daga different gurare ana tunanin ko Umar M Sharif ne.
zuwa ƙasashen Na maƙotanmu.
To wannan dai gaskiya wa'innan ma ana fi receiving numbers ɗinsu. Irin like Ghana, Kamaru, wasu sun fi maƙwabtanmu yan Nijar.
Eh, shi ne ai maƙotanmu dai haka, sun suna da nuna kishi sosai akan irin wannan
So su sun fi yawwa. So suna yawan tambayoyi akan cewa Diwan ne, sai abin ya bani dariya. In aka ce min ba gaskiya ba ma wanda aka fi min magana irin Diwan, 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 Diwan. So kowa yana abu sai ce Diwan ne.
Saboda ka san shi ɓoyayyen mawaƙi ne.
To ni kuma Azin murya na sai in ga murya na murya na murya na bai ma yi irin yanda na Diwan yake ba gaskiya, saboda murya na yafi na Diwan ɗagawa.
Dukan ku ɓoyayyu ne, wani sai muryoyin ku. Ya fi nashi ƙarfi.
Ƙarfi yawa, shi kuma nashi ƙasa ne sosai.
Ya nashi ya ɗan yi
To shi yasa sai in ta mamaki, a to in zan ɗauko waƙan Diwan in sa nawa in sa wannan, sai in ce To ai ba wani alaman da za a ce wannan wai dan an ji wannan a ce a'a Diwan ne.
Bambanci.
Kawai dai yanayin mutane ne gaskiya, da kuma duk da su mutanen wasu kasan zaka daɗe kana harka wasu ba su san ka ba.
Eh, gaskiya ne.
Da wannan.
To duba da yanayin shekarun da aka ja a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, kana ga Akalla zuwa yanzu za ka kai irin shekara nawa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood? A ɓangaren ka na mawaƙi, saboda ka fi ƙarfi ɓangaren waƙa, abin sa bara mu taɓa ɓangaren fina-finai da ake home baka home moving zuwa yanzu da ake wannan zuwa series, irin shirin mai dogon zango, abin sa bara mu kawo wannan abin ba, saboda na ga ka fi ƙarfi ta wannan, waƙoƙinka da bidiyoyinka sun fi yawa akan wannan gefen.
Eh to, da fara shiga na harkan industry gaba ɗaya dai za a iya samun irin shekara 13.
An jima ana gwagwarmaya.
An jima ana gwagwarmaya da fara shiga wannan kam. Amma kuma da fara waƙa na shekara 9 kenan.
To alhamdulillah.
Zuwa 9 da wani abu.
Kaga Ai tafiyan ba nan kusa ba. To gaskiya akwai bashin da muka bi Wanda ina son ka ba masu saurare ka ɗan rera musu wani baiti guda biyu ko uku haka, ko ma ba ma kamar yana bana, a'a, masu saurare muke son ka rera musu, kar ka rera mana mu nan tukuna, saboda mu namu nan muna son na musamman ne za ka rera ma wannan kafa tamu mai suna Jakadiya.
gaskiya.
Eh to, a matsayin ka wanda kake da kai babban mawaƙi ne wanda ka riga da ka yi shura kuma an riga da an san kaga ya kamata a ce mu baka abun side by side, kuma mu ce ɓangare ɓangare, saboda menene an ce ana son a cire wai tsakuwa ne a cikin aya ne ko kuma ya ne Hausan, ka san akwai wani kalmomi da duk wani wanda zai kawo karin magana aro yake daga gurin ku, saboda ku kun fi saurin sarkaɗe kalmomi a matsayin ku na mawaƙa.
To, bara mu gani in za mu iya.
To yanzu dai masu saurare dai suna sauraron ka.
Jakadiya TV, tashar Hausa mai abin alkhairi. Ina kuke nan ya ku fito ku sauraro batu. Sai haƙuri fa, abin da ban shirya mawa ba ne.
To alhamdulillah.
Amma
ka yi ƙoƙari, sauran wancan kai ɓangaren muke son ka kawo mana. Saboda ka san abin da sa nake son ka baran barka ba. Dalilin na so nake akwai wa'inda suke sauraron mawaƙa kala kala, akwai wanda ya saurari waƙoƙin Naziru a kwanakin baya da Auta Waziri bai isa ya bambanta ba. Za a tunanin kamar cewa Naziru ne, alhalin kuma Auta Waziri ne. Sannan kuma akwai waƙoƙin da Ado Gwanja yayi wanda in ka saurara farko farko za ka ce ai wannan waƙoƙin Mai Dawayya ne. Wani kuma ce a'a, ba waƙoƙin Mai Dawayya ba ne, ga suna ta ambatan sunayen dai makamanta haka. Kamar da za ka ga aka sha bamban tsakanin waƙoƙin Asnanic da Sadi Sidi Sharifai, kaga akwai, amma dukansu haka.
Ai gara ma wannan akwai MD Asnanic wanda yaron Asnanic ne, shi ma in yayi wannan zaka ji kamar Asnanic ne.
To shi ma kaga kamar Nura M Inuwa shi ma haka yake. To kaga ya kamata akwai waƙoƙin da Abdul Diwa ne wanda na riga da na sani, daga baya aka ta cece kuce akan cewa ba shi ya yi shi ba. Wani waƙa na cikin shirin suna fim ɗin mai suna Mansur, aka dinga cewa a ai wannan M Sharif ne waƙa wanda ake cewa da akwai abin da ke cikin raina zana faɗa ba zan Yawwa.
Wannan kam.
To kaga ya kamata kai ma ka ɗan ma masu sauraron ka bayani daga masoyanka da masu sauraron tashar su gane cewa wancan waƙan fa da kai fa ba fa Abdul G1 ba ne, ko ba M Sharif ba ne, ba kuma Mai Lere ba ne. A'a, Abbas King dai wannan waƙan.
Eh to, irin wannan waƙoƙin kamar wata waƙa da nake kira Birnin Masoya. Da nake birnin masoya, ni da ke ga mu a soyayya, da ni da ke ba mu fatan rabuwa. So na waƙan gaskiya mutane da dama sun kira ni suna cewa D1, D1, D1. Sai kuma wani waƙa da na saki wanda ma nake shirin yi ma bidiyo kwanakin nan in Allah ya taimaka.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin. Waƙan da ake kira Hauwa'u. Wannan ita ce wadda nake cewa zo ki tafi da ni mai sona Hauwa'u, zo ki riƙe ni ki kai ni can gari na masoya, domin da ke zan rayu. Ita kanta mutane suna kira suna yawan tunanin ko D1 ne.
Gaskiya Abbas King, babu abin da za mu ce sai mu ce mun gode, Allah ya ƙara basira da fasaha. Kaga wannan waƙar da ka yi ta, inda ba ni na ta ba ke sa da ta ni ma karan kaina na ɗauka. Ni da nake ma magana bai tunanin cewa ba D1 ba ne waƙar nan. In ba yanzu da ji a bakin ka ba. Saboda tunani na ba kai ne ma kai wannan waƙan ba.
To kaga kamar irin wa'annan daban ne. Akwai waƙoƙin da in ka ji kuma ko da kana jin irin wannan, in dai ba ka san muryan ta ba, ba za ka ce wannan Abbas Skit ba. Saboda aƙalla akwai salo uku. Akwai wanda shi salo na ne, pattern ɗina ne wannan. Ko wani yayi zaka ji ma ba ma haɗi in kan ni ɗin ne ni ne. Kamar irin wannan waƙan na Tantabara.
Ok, na Tantabara wata waƙa.
Labule, Amarya, duk in kana jin su zaka ji irin abu yanayi ɗaya ne, taku ɗaya ne irin su wanda babu wani wanda zai ce shi irin wannan pattern ɗin ne yake. A wannan pattern ɗina ne na musamman
To, amma su sun kasance maka su ne wanda kake koyi da salon su, ko kuma a'a kawai da ka tsunduma a cikin wannan harka ne har abin ya zo ku samu kamanceceniya da kai da su, ko kuma tun farko kana sauraron waƙoƙin su ne Wannan hakan ta baka dama ya zamanto duk wani abin da zaka yi sai ka ga yana tafiya akan tsari irin nasu.
Eh to, in maganar sauraron waƙa ne, tsakani da Allah zan iya ce maka babu waƙoƙin da na saurara irin kamar waƙoƙin Adam A. Zango.
Ka fi sauraron waƙoƙin Adam A. Zango.
A wannan lokacin kenan. Sai na saurari waƙoƙin M Sharif sosai. Na saurara, amma gaskiya ban da mawaƙi, ban da jarumi wanda zan ce na koyo abun kwaikwayo, abun koya ne, abu mentor dai.
Wanda ya zamanto Kamar Adam A.
kamar Adam A. Zango.
Zango. To kuma sai abin ya zo sha bamban kuma. Sai ka bar salon Adam A. Zango kuma ka ɗauki salon M Sharif za a ce, ko kuma a'a ka ɗauki salo ne daga wa yake suna Abdul Diwan ne ko Bayere, ko kuma a'a abun dai ya zo maka ne kawai baka yi expecting ɗin shi ba?
Kawai dai gaskiya sanda na fara irin wannan salon ban taɓa tunani ma ni zan yi irin wannan salon ba. Zan iya cewa eh, kwaikwayo ne na M Sharif, M Sharif da gidana ne. Su kuma su Diwan abokan aiki.
Eh to, ai daman ka yi magana ka ce gari ɗaya kuka haɗa da shi, sannan kuma kakan je studio nashi yau da gobe, hakan ya sa har idan ka yi wani aiki za a dinga tunanin kamar shi ne. Sannan kuma su Diwan da Mai sun kasance abokanai ne, duka dai kuna dai hulɗa tare. To kaga ai daman kamar da masu hikima suke cewa zama da maɗaukin kanwa an ce yana kawo farin kai.
Ko shi ya kawo farin kan.
Yawwa, shi ya kawo farin kan kenan.
Shi ya kawo farin kan. Gaskiya shi ya kawo farin kan, saboda akwai lokutan da zan zo ina waƙa. Ni kaina ne sai in ta tunani wai me yake jana. Akwai lokacin da zan so in yi wani abun na daban, sai in ji kuma still tana jana, tana jana. Don gaskiya wannan salon yanzu ya fi rinjaya. Dan akwai irin salon M Ino wanda in ne zaka ce wannan ma a studio M Ino ya tashi.
Na'am. To duba da yanayin lokaci, a gurguje kowane irin kira za ka yi wa da masoyanka akan cewan su je su bibiye dukkanin waƙoƙinka da ka yi natsu sosai, za su gane akwai bambancin salo na wajen ɗaura murya da kuma bambancin ka da shi wa ke da suna M Sharif da Abdul Diwan. Wani irin kira za ka wa masoyanka, sannan kuma masoyanka su san cewa kai fa a koda yaushe kana mai burin ka cika musu burinsu ne? Kullum kakan ɓata dare da rana don ka samu ka cika musu wannan burin nasu, su gane cewa wannan fa Abbas King ne, ba kowa ne ba ne.
Eh, gaskiya ba abin da zan ce wa masoyana sai dai in ce na gode, kuma na ji daɗin irin yanda suke nuna kulawa. Ina ganin saƙonninsu, masu kira kuma muna ganin kiransu. Waɗanda kuma suka kira ba mu samu halin ɗagawa ba su yi haƙuri, saboda dole sai da uzuri. A kullum burina shine in ga na faranta masu rai, sannan kuma wannan abubuwan da nake kulle musu kai na cewa wannan Diwan ne, wannan M Sharif ne, ina ƙoƙarin in Allah ya yarda duk track ɗin da na saki zan ƙoƙarin yi mishi bidiyo domin su tantance wannan fa ba Abdul Diwan ba ne kuma ba Umar M Sharif ba ne. Insha Allah abin da nake ƙoƙarin kenan.
To masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafa tamu mai suna Jakadiya TV. A daidai wannan lokacin, saboda ƙarancin lokaci, a nan za mu tsaya tattaunawar mu da wannan babban fitaccen fasihin mawaƙi wanda aka san shi da Abbas King. Babu abin da za mu ce masa sai dai mu ce masa mun gode da fatan Allah ya sa ka koma gida lafiya. Sai dai masu kallon mu sauraron mu, kar ku manta ku je wannan tasha tamu mai suna Jakadiya TV, ku danna ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ku yi mana like, ku aiko mana saƙonninku, wanda haka shi zai ba mu damar zarar mun ɗaura ayyukan mu za ku dinga ganin su. Muna muku ban kwana a daidai wannan lokacin. Mu haɗu a kashi na biyu. Malam Abbas King, to muna maka fatan alkhairi, Allah ya sa ka koma gida lafiya.
Na gode, na gode.